Wassalatu wassalamu ala rasulillah nabiyyina Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallon mu da sauraron mu, muna muku barka da warhaka. Barka da sake saduwa da mu a cikin wannan shiri namu na Taurari daga TikTok. Shiri ne wanda zai riƙa zuwa muku yana zaƙulo muku matasa waɗanda suke ba da gudunmawa a abin da ya shafi rayuwa da abin da ya shafi addini da kuma likitoci da lauyoyi domin tsarkake ita wannan kafa. Duk da za mu iya cewa kafa ce wadda ta riga ta zama, za mu iya kiranta tana so ta danna duk wata kafa. To kuma kamar yadda muka gaya muku, ita social media wuka ce mai kaifi biyu, ko dai ka yanka alkhairi ko ka yanka sharri. Yau cikin ikon Allah da yardarsa mun samu bakuncin malaminmu, ɗaya daga cikin malamanmu na wannan kafa ta TikTok, Malam Muhammad Ibrahim Khalil, wanda aka fi sani da Magajin Malam, wanda ɗaya ne daga cikin wanda yake ba da gudunmawa a cikin wannan kafa. Kun san fuskar. Akaramakallahu, salamu alaikum.
Alaikum salam.
Ya gajiya, malam?
Alhamdulillah, malam.
Ya gwagwarmaya?
Mun gode Allah, alhamdulillah.
To Allah shi mana jagora.
Amin summa.
Gashi Allah subhanahu wata'ala ya sa Tilawa TV ta ziyarce ku.
Na'am.
Muna fatar kuma insha Allahu za a ba mu haɗin kai yadda ya kamata.
Insha Allah.
Da farko dai, akarmakallahu, masu kallo da sauraro na faɗin duniyar TikTok za su san wane ne Malam, wato Muhammad Ibrahim Khalil, Magajin Malam. Yadda na faɗa, in haka ne to, in ba haka ba a yi min gyara. Cikakken suna da ɗan tarihi a taƙaice.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa ashabihi ahlullah. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam.
Sunana Muhammad Ibrahim Khalil, wadda da yawa suka fi sani na da Magajin Malam. Wadda an haife ni a jihar Jigawa, garin Hadeja, wadda da yawan zaman ya fi yawa a Kano, wadda cikin yardar Allah na yi karatu na da primary school da secondary school a Hadeja, da kuma na tafi na yi IJMB a Kafin Hausa. Bayan nan na kammala, na ƙara zuwa Zaria na yi IJMB, wadda a yanzu haka ina karatu a Jami'ar Bayero, inda nake karanta law.
To alhamdulillah, wannan shine takaitaccen tarihin Magajin Malam kamar yadda kuka san shi a title na TikTok. Akarmakallahu, ana bibiyar kuma ana ganin abin da kuke yi. Duniya ce take kallon ku da masu jin yaren ku na duniya. Don wannan yaren harshen Hausa babu inda babu shi a duniya, sai dai inda ba a sani ba.
Gaskiya.
Kuma saƙo yana zuwa. Da farko dai, shin za mu so mu ji daga bakin malam, wato menene ma'anar TikTok? Yana da wata ma'ana ta zahiri ko ta baɗini wanda ku a matsayin ku na malamai kuka sani? Me ma'anar shi TikTok ɗin?
To, ma'anar da ni zan iya ɗauka na ba TikTok, na farko za mu ɗauke shi a matsayin wata ni'ima wadda addinin Musulunci bai haramta in ta zo a karɓe ta ba. Sannan kuma wani waje ne wadda ana iya isar da saƙo muhimmi ko akasinsa. Saboda haka abin da muka ɗauki TikTok wata kafa ce ta isar da saƙo mai ma'ana ko kuma akasinsa, wadda cikin ikon Allah ba a taɓa yin wata kafar sadarwa ko ta social media wadda take da saurin isar da saƙo kamar ita wannan kafa ta TikTok ba. Kuma ba taɓa samun wata kafa da ta karɓu a duniya tsakanin ƙanƙanin lokaci ba kamar ta. Saboda haka kafa ce wadda take isar da saƙo muhimmi a cikin ƙanƙanin lokaci.
Na'am. To alhamdulillahi, duba da yadda kuke karantar da mu, kuke gaya mana duk abin da za mu ya zamanto muna da manufofi akan kowane irin al'amari. Kuma ba TikTok ba, kowane irin al'amari na rayuwa ana son ya zamanto ka faɗaɗa tunaninka a kan shi ta yadda kake so ka cimma wani manufa. Kamar yanzu da ka bujiro da yanayin tsarin karatunka, kaga ka ce kana karatun law. Ka san nan gaba in na tsaya takara Na ci gwamna aka ƙwace, sai in rugo da gudu in ce ina Magajin Malam, aiki ya samu. A Magajin Malam, za mu iya cewa menene ku manufofinku, meye kuke so ku cimma na shigowa cikin wannan kafa? Me manufar da ta sa kuka shigo?
Manufar da ta sa muka shigo cikin wannan kafa ita ce manufa ta yada alkhairi. Kafin mu tsinci kanmu a cikin wannan kafa, abin da yake yawo shine an samu wata kafa mai suna TikTok wadda mafi akasari karuwai da 'yan daudu ne a ciki. Wadda wannan magana ita ce wadda tafi ƙarfi akan TikTok, hatta kai ta kawo ana masa wani kallon dandali na batsa. Saboda haka sai muka yi tunanin idan muka shiga cikinsa za mu iya yada alkhairi, za kuma mu iya amfani da wannan dama wajen canja tunanin mutane. Madadin a sauwa ɓata gari kafar gaba ɗaya, to aka samu aka shigar da addini ciki, aka shigar da abin da ya shafi zamantakewa da al'ada, hakan zai taimaka. Saboda haka manufarmu shine a ce yau alkhairi shi ya fi rinjaye cikin wannan kafa fiye da sharri ko abin da ya kama da haka.
Na'am. To Allah subhanahu wata'ala ya tabbatar da nufi da kuma niyya, ya kuma karɓi abubuwan da ake yi, ya sa albarka a cikinsu. Abu na gaba shine akwai abubuwa da suke ta faruwa a cikin wannan kafa. Kamar yadda ka faɗa, kafa ce wadda take aika saƙo cikin kankanin lokaci, wanda kafa ce yanzu nan da muke magana ƙarfe 8 da wajen minti 17 a Najeriya da Nijar da Kamaru da Chadi maybe. So kuma saƙon yanzu muke yin shi, kuma na yi imani su kansu 'yan TikTok ɗin yanzu haka suna kallon mu. So saboda nisan zuwanta, abu ne wanda zaka ji shi inda zaka ji shi a rubuce, inda zaka ji shi a magance. A yanzu bidiyo ne zaka ga mutum gashi yana magana, kuma inda yake magana nan, maganar da yake yi kuma saƙon yana zuwa maka kai tsaye, kana zaune a cikin ɗakin ka. Abin da nake so magana akai shine dan abubuwa da suke faruwa na addini, wanda sanin kowa ne mun samu wasu ƙalubale na ɗaliban ilimi, ta yadda wannan kowanne zai ɗauko, ya ɗauko hajarsa ya karanta, ya ɗauko manufarsa ya karanta. Sai muka lura kai gaba ɗaya a wannan tsari na abin da ya shafi TikTok, ka fi ba da gudunmawa wajen su asalin 'yan TikTok ɗin, baka fi karkatawa wajen wannan rigime-rigime da ake da sauransu ba, duk da su ma kana ɗan tattaɓawa, amma bil hakika ka fi ba da gudunmawa cewa kazan nan da ake kaza kazan nan. To me ya ja ra'ayinka na ganin baka shiga wancan wato wancan shirgin na za mu iya kira ana faɗa da wane da wane, ko wane yana faɗa da wane, ko wannan malamin yana ƙalubalantar wane da sauransu, ka ɗauki wannan ɓangaren? Me yasa ka ɗauki wannan ɓangaren, Magajin Malam, baka tsunduma gaba ɗaya an yi da kai ba?
Na farko, masu irin wannan aiki da nake yi a kafa suna da karanci. Kuma hakika lokacin da na shigo cikin wannan kafa, abin da ya shafi saɓani musamman na malamai ko abin da ya shafi raddi na aƙida ko rigingimu da sauransu, lokacin ba su yi ƙarfi kamar haka ba.
Na ba cikin kafa.
Eh, ba su yi ƙarfi kamar haka ba. Ko da ana yin raddin, zaka ga na malamai ne masu ilimi za a ɗauko a kagurin. Saɓanin yanzu da zaka ga kowa yanzu yana da abun faɗa, shi ma malami ne.
Ya zama malami. Allah.
Zai ɗauko maganar wani malami da ya gina rayuwarsa wajen bawa addini gudunmawa, an kafarta malamin ko an masa raddi ko an zage shi. To sai na fahimci cewa a wannan layin da nake, wadda muna da ƙaranci, idan na sauka na koma wancan layin, ko kuma ina kan wannan layin na sa kafa a kan wannan layin, to tasirin wancan aikin da nake yi zai karye.
Zai dishashe gaba ɗaya.
Dalili shine a cikin kafan na akwai 'yan Izala, akwai 'yan ɗariƙa, akwai 'yan Kadiriya, akwai 'yan Shi'a. Tun da yake a kafar ban taɓa fitowa na ƙalubalanci wata aƙida ko fahimtar wani ba, in ce wane kafiri ne ko wane Mushiriki ne ko abin da ya kama da haka.
Mushriki ne.
Saboda haka wannan ya sa da ɗan ɗariƙa da ɗan Izala da ɗan Shi'a, duk saƙon da muka aika suna tsayawa su saurara kuma su yi amfani da shi.
Amma idan yau ya zama na cewa na bayyana a matsayin ga aƙidata kuma ina sukar wata, sannan kuma zan zo in kawo ta magana wadda take gyara ne, to wadda ya san cewa na saba sukan aƙidarsa, na saba yi, to ba zai karɓi wannan gaskiya.
Ko da ka zo da gaskiya ba zai
Ko da na zo da gaskiyar ba zai karɓa, domin yanzu mutane zaɓen gaskiya suke yi, ba karɓa suke ba. In gaskiya ta yi wa mutum daɗi sai ya ce a wannan ai wani ya faɗi gaskiya. Amma in kuma ta zo a kansa ba sunanta gaskiya ba, saboda haka zai iya rufe ido ya ma martani ko ya zage ka, ko da ƙur'ani ka karanta ko da hadisi, in dai ta saba da fahimta ko ra'ayin wani, zai nuna maka cewa a wannan lokaci shi ma yana da abun faɗa.
Shi a wannan lokacin
Bakin mutane yanzu baya shiru. Idan wani ya aikata abu kaza, musamman abin da ya shafi fannin aƙida, sai ka ce wani wannan abun akwai hadisi ingantacce na manzon Allah da ya nuna abu kaza, ko me yasa ka yi abu kaza ba na hadisi ko aya, to fa ba shi. Yayin da kai kuma ka kawo masa, in ya saba da wannan fahimtar tasa, to shi kuma baya rasa abun faɗa, tare da cewa fa ba ƙur'ani ko hadisi zai kawo ba.
Kawai molanka ne.
Zai yi molanka ne don ya kare ra'ayinsa ko fahimtarsa. To sai na ga cewa wannan aikin da muke yi yana isa. Da yawa daga cikin waɗanda za mu fito mu nuna musu abin da suke yi kuskure ne. Na farko, dalilin da ya sa muke wannan shine duniya ta fahimci cewa abin da waɗannan fa suke yi a cikin TikTok ɗin nan ba daidai ba ne. Domin a ciki akwai waɗanda ba musulmi ba, akwai waɗanda ba Hausawa ba. To su fahimci cewa addinin mu fa da al'adar mu bai yarda da wannan ba. Kaga a nan mun samu wannan nasara. Na biyu, waɗanda suke shirin yi su fahimci cewa abin da wane tun daga shi har an fito an ce ga aya ga hadisi kuskure ne.
Allah ya ce, manzon Allah ya ce.
Saboda haka ni bari in janye makamai. Na uku, waɗanda ake yi din domin su, ana samun waɗanda suke amsa kira, domin wani za ka yi magana a kansa sai ya shiga comment ya ce da Allah ka bi ni private mu yi magana. Kun je sai ya ce wannan maganan na ji kuma Allah yadda zan gyara, alfarmata shine da Allah ka sauke wannan bidiyon. Shi damuwarsa wannan bidiyon kada ya tafi a ga cewa ya yi abu kaza, saboda mutane yanzu a kafa sun ɗauki ka fito ka faɗa musu gaskiya kamar ka tozarta su ko ka yi terere da su.
Tona musu asiri.
Yawwa, amma kuma su za su iya ɗaukowa wani abu nasu na rashin dacewa su kawo kafar da kansu. Amma yadda ka fito ka ce wannan abin da wane ya yi kuskure ne, ya saba da koyarwar musulunci, to shi kuma sai ya kalli wannan a matsayin tozarci. Abin da ya yi bai kalle shi a matsayin tozarci ba, kai gaskiyar da ka faɗa mai shi ne ka tozarta shi. Saboda haka abin da ya sa muka tsaya kan wannan layin, ba mu da yawan da idan na karkata wancan layin zan ji cewa akwai waɗanda za su tare na. Sai kuma na gamsu wannan ɓangare na aƙida, masu yin raddi akan abin da ya shafi addini da aƙida, akwai waɗanda suke wannan ɓangaren kuma sun ma fi mu yawa, kuma hakan ya gamsar da ni. To shi yasa ban tsoma baki a wancan ɓangaren ba.
Na'am. To alhamdulillah, masu kallon mu da sauraron mu, kuna bibiyar mu a wannan shiri na Taurarin TikTok, wanda yau muke tara da ba wato da babban malamin mu, Malam Muhammad Ibrahim Khalil, magajin malam, wanda kuka ji sunan shi daga bakin shi da kuma a tarihin shi da kuma abubuwan da ya mayar mana akan abin da ya shafi wannan harka ta TikTok. Masu kallon mu, a nan za mu dan dakata mu je mu sha ruwa mu dawo sai mu dasa daga inda muka tsaya. Masu kallon mu, ku biyo mu. Masu kallon mu, barkanmu da dawowa wannan shiri na Taurarin TikTok, wanda muke tare da malaminmu Malam Muhammad Ibrahim Khalil, magajin malam, wanda da shi muke tattaunawa a wannan dare mai albarka. Kuma kun ji duk abubuwan da malam ya faɗa, waɗanda abubuwa ne wanda abin dubawa, wanda kuma duk wanda yake son gaskiya, nakan faɗa in ce iyakar gaskiya gaskiyar kenan. Kamar yadda muka sani, na sha gaya muku, ni kaina ina magana a TikTok in ce har idan mai tallar tsiya, mai tallar fajirci, mai tallar shedanci bai ji kunyar Allah da manzansa ba, ya ɗauko ya kawo wannan manhaja, ni ko ban ga abin da zai sa ɗaliban ilimi za su ji nauyin maida masa martani ko a nuna ma duniya wannan abin da wannan yake yi ba daidai ba ne. Ni ban ga dalilin da zai sa a ji wannan tsoron ba. A akar lahu, tabbas duk masu biyar TikTok sun san abubuwan da baɗalar da ake tara matuƙa. So akwai wani abu da shi ma yake jan hankali game da abin da ya shafi a zaka ga wani lokaci an ɗauko wata rigima, ko waɗanda suke Saudiya, ko waɗanda suke Nijar, ko waɗanda suke Chadi, A zo a kawo shi a wannan manhaja ɗin, ga 'yan waɗannan ƙasa suna zagin wannan ƙasa, ko wannan ƙabila tana zagar wannan ƙabila. Kuma mun san manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi mana magana akan abin da ya shafi nuna ƙabilanci. A mana ya kuke bullo ma wannan? Kuna bin su ne ta private ku ɗan kwankwashe su, ko suna kiran ku, ko ya kuke bullo ma wannan ɓangaren a abin da ya shafi da'awa?
Waɗansu muna tattaunawa da su, saboda shi TikTok yana da wani tsari na ba ka iya yi wa mutum magana sai in kuna following ɗin juna.
Na'am.
Farkon shigowa ta TikTok, tun kafin na fara magana a ciki, yana ɗaya daga cikin abin da na fara karo da shi shine matan Najeriya da Nijar mazauna Saudiyya, yadda suke tona asirin junansu a cikin kafar.
Na'am.
Har ka ji wata tana cewa, "Kar ki manta fa, a gabana wane yayi zina da ke, na rufa miki asiri."
Subhanallah.
Yanzu ita tana da ƙarfin da za ta fito cikin TikTok saboda ta samu saɓani da waccan, ta faɗa mutane cewa wance kin yi abu kaza fa a gabana, wanda wannan abun tare da sanin cewa gagarumin saɓon Ubangiji ne.
Da waccan. Mm. Mm.
Babban abin takaici da tashin hankali, da yawa daga cikinsu a garin Makka suke.
Mm.
Wadda gari ne wadda in ka ayyana ma mummunan zunubi a zuciyarka ka samu laifin.
Mm. Mm.
Wadda mutane ba sa gane wannan illar.
Mm.
Mun sha mu fito mu nuna musu cewa wannan abin da suke yi abu ne wanda ya saɓa da shari'a ta Musulunci. Na farko shine duk lokacin da za ka kira wani a waya, sai kai kunna rikodin kana naɗar muryar, saboda in kun samu saɓani ka zo ka ɗauko wannan maganar ka yayyanka ka sa ta a cikin TikTok.
Mm. Na'am. Mm. Ka zo ka ɗauko ta. Mm.
Wannan cin amana ne, wannan ha'inci ne, kuma ka cutar da mutum, kuma ya saɓa da koyarwa ta Musulunci.
Na'am.
Wadda da yawa daga cikin mutane suna fama da wannan.
Mm.
Yanzu za ka ga ba abin da ya fi tashi a cikin kafar sai wasu ƙawaye ko wasu abokan mu'amala.
Mm. Na'am.
Sai ka ga cewa suna mu'amalar su tsakani da Allah, amma kuma duk lokacin da suke tattauna wani sirri, wani yana naɗar maganar wani yana ajiyewa.
Mm. Mm.
Saboda yana da yaƙinin wannan ba wata mu'amala ce ta Allah ba.
Mm.
Akwai lokacin da za mu samu saɓani da wani, zai iya mun abu kaza, ni ko bari in tozarta shi.
Mm. Mm.
Sai ga lokaci ya zo an ɗauko wannan maganar wane an saka hotonsa, ga abin da muke faɗa lokacin muna waya.
Mm.
Wancan ma ga abin da muke faɗa. To abin da matan Saudiyya suke yi, kaga wance tana ba da labari ta voice note ga yadda ta kwanta da wani a garin Makka.
Mm. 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 Mm.
Kaga wannan tana ce wannan 'yan lesbianism, tana neman mata.
Mm. Mm.
Kiran da nake so na yi a gare su shine duk da alhamdulillahi yanzu an samu sauƙin wannan abu sosai saɓanin baya.
Mm.
Amma duk da haka muna so mu ƙara sanar da su cewa akwai rigingimun a ƙasa da su ji tsoron Allah.
Mm.
Na farko su sani wannan abin da suke yi suna wulaƙanta kansu ne, ko da aure ya same su fa nan gaba su sani cewa wannan abubuwan suna nan.
Wannan abubuwan suna nan. Subhanallah.
‘Ya'yayenku da mazajenku wannan abun zai zame musu wani tabo wadda zai zame muku tarihi a cikin dangi.
Mm.
Sannan kin zubar da kimar iyayenki, kin zubar da kimar ki a matsayinki na 'ya mace, kin zubar da kimar addininki na Musulunci.
Mm. Mm.
'Ya'yan musulmi Hausawa yau abin da mace za ta iya yi a TikTok namiji ba zai iya yi ba.
Mm.
To kaga in aka ce al'umma mata su suka lalace fiye da maza, to al'umma ta lalace.
Mm.
Domin tun daga kan uba da ɗansa uwa ke tarbiyyarsu.
Mm.
Yau in aka ce uwar da za ta yi renon yara 10 ko 7 ba ta da tarbiyya, to ya kake tunanin wannan yaran nata?
Mm. Waɗannan yaran za su zamanto.
Su ma in ba su samu tarbiyya ba za su shigo ne su gurɓata sauran 'ya'yan al'umma. Saboda haka lalle wannan abu yana ci mun tuwo a ƙwarya.
Subhanallah. Mm.
Masu rigingimu akan abin da ya shafi Najeriya da Nijar.
Mm. Na'am.
Ku sani cewa ba a jima da tantance cewa Nijar ba wani sashi ne a cikin Najeriya ba, ko Najeriya da Nijar ba ƙasa ɗaya ba ne. Duk al'adarmu da harshenmu da mu'amalarmu iri ɗaya ne. Ba wani dalili da zai sa yau don ka sai waya ka buɗe feji a TikTok ka ce kai ka samu wata dama na ka ci mutuncin ɗan Nijar matsayinka na ɗan Najeriya, ko ka ce za ka ci mutuncin ɗan Najeriya a matsayinka na ɗan Nijar.
Suturanmu duka. Mm.
Kawai saboda kai data kake sawa a cikin ɗakinka kake a rufe.
Mm.
Mutane da dama suna following fejin ka sama da mutum 100,000, wadda inda za a tara maka mutum 100,000 ɗin nan a gabanka ka gansu, wallahi in an ce ka yi magana ba za ka iya ba.
Mm. Mm. Mm.
Dan in ka ga kwarjinin wani Ko yawan mutanen, kai ka san wani ya fi ƙarfin ma ya bibiye ka a social media. Amma sabanin abin da kake yi, sakamakon abin da kake ya yi following ɗinka, kai kuma kada ka ci amanar wannan yardar da ya maka yi following ɗinka, dan duk wanda suke following ɗinka a social media da waɗanda suke maka like da comment, wallahi azimu sai Allah ya haɗa ku waje guda akan wani aiki kuka taru. Saboda haka in dai kun taru ne akan aiki na ƙwarai, to Allah zai ga wannan. Idan kuma kun taimakakeniya ne akan aikin barna, to Allah zai bibiya.
To alhamdulillahi, Allah ya saka da alkhairi da waɗannan nasihohi da malam yake mana a wannan shiri na Taurarin TikTok, wanda muke tattaunawa da malaminmu Malam Muhammad Ibrahim Khalil, Magajin Malam, wanda ba bako ba ne a gare ku, fuskarsa kuma ba ɓoyayya ba ce, kuma bil hakika yana ɗaya daga cikin jajirtattun mutane waɗanda suke ba da gudunmawa ta abin da ya shafi wannan social media ta wajen amru bil ma'arufi wa nahyi anil munkar. Wannan ku shaida ne. Allah subhanahu wata'ala ya saka wa malam da alkhairi. Za mu je mu ɗan ƙara shan ruwa mu dawo kafin mu karkara shirin gabaki ɗaya saboda yanayin lokaci. Masu kallon mu, ku biyo mu. Alhamdulillahi, barkanmu da dawowa cikin wannan shiri na Taurarin TikTok, kamar yadda muke tattaunawa da malaminmu a Magajin Malam a wannan shiri na Taurarin TikTok. Akar makallahu, kafin mu karkare, akwai abubuwa da suke faruwa musamman ga ku malamai na za mu iya kiransa yanayin da kake karatu. Akwai wani guri da aka yi circle wanda aka yi masa da suna comment. Za ku iya samun saƙonnin rubutu na zagi, za ku iya saƙon na gaisuwa, za ku iya samun na yabo, za ku iya samu, za ku iya samu, za ku iya samu tambayoyi, za ku iya samu. A so da yawa za mu ga kuna amsa tambaya akan abin da ya shafi wasu matsaloli na al'umma da kuma abin da ya shafi addini. To a cikin ƙalubalen da kake fuskanta, tunda kowane abu yana da nasarori, yana da ƙalubale, wani irin ƙalubale ka fuskanta daga shigarka wannan harka ta social media, musamman ta TikTok? Akwai wasu ƙalubale da ka fuskanta na kakani kai?
To dama duk wata harka da mutum zai sa gabansa zai samu ƙalubale, musamman wannan zamani da ba kowa ya fiye son gaskiya ba. To in ka ce kai kuma akan wannan ka ginu, to dama ka shirya ƙalubale. Ba abin da ya fi bani ƙalubale sama da na fito na yi magana sai a ƙi fahimtar wannan maganar ko kuma a juya mata akala a bata wata ma'ana daban. Misali daga ciki, akwai lokacin da na yi magana akan wani mutumi a kafar. Mawaƙi ne, sunansa G-Fresh. Saboda haka farkon zuwansa kafar, da ke mutum ne mai magana, wannan ya sa ya fi kowa samun bad comment na zagi da baƙaƙen maganganu.
Akan bayanin magana da kai akan shi.
Akan maganganun da yake yi shi.
Ok, shi karan kansa.
Shi tun farkon zuwansa kafar. Saboda haka sai na lura ba a taɓa masa wani comment na zagi ya mayar da zagi ba ko ya mayar da bakar magana ba.
Ok, ya haƙuri Magajin Malam, abin da nake tunani shine wato shi da shi G-Fresh ne ko wane ne?
G-Fresh.
Wato idan aka yi masa comment na zagi bai mayarwa.
Baya mayarwa.
To sai ka lura
Zai ɗauko comment ɗin, za ka ga babu damuwa akan fuskarsa. Kuma in zai yi reply ɗin wannan comment ɗin tare da cewa na zagi ne da cin mutunci, sai ya yi wani abu da in ka kalla za ka ji ka yi dariya, ko dai abin da ya kaga cewa mutum bai damu da zagin da aka masa.
Gashi dai zagi aka yi masa, amma sai
Yawwa, sai kuma na yi la'akari da yawa daga cikin 'yan TikTok ba kowa ake zagin sai iya haƙuri ba. Wani in ka masa zagi ɗaya zai fito ya kafa wannan comment ɗin ya maka zagi 10.
Kawai maka wani.
Ko ya ma warning ko abin da ya kama da haka. Sai na fito na yi magana in kafa misali da shi. In ce wannan mutumin da kuke gani mutum ne wanda yana ɗaya daga cikin wanda suka fi samun bad comment, amma kuma in an mai bad comment ɗin baya mayarwa da mummuna. Sai ya ɗauko ya faɗi wata magana ma ya nuna ma kawai ba reply ɗin zai ba, ya dai nuna duniya wani ya zage shi, amma shi kuma ba ma akan wannan zai magana.
Kawai sai gina wani.
Zai yi wani abu daban. Wannan ya sa yawancin masu ƙinsa a kafa suka dawo suke bibiyarsa da kansu. Sai ce to kun ga wannan haƙurin da yake yi a TikTok, mu yi haƙurin nan, mu yi koyi da shi, domin haƙuri hali ne na Manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Duk.
Duk wanda ya haƙuri ya yi koyi da hali na Manzon Allah. Wannan haƙurin da yake ɗaya ne daga cikin halaye na Manzon Allah.
Na'am.
Sai magana ta fara yawo, na ce na ɗauko shi, na ce G Fresh yana da halaye irin na Manzon Allah.
La ilaha illallah.
Wannan abin ya dame ni sosai. Tare da ga abin da na faɗa cikin maganar, wasu suna cewa mawaƙin ne zaka ce waye, ka kalli askin kansa, kalli sarƙa a wuyansa, waye da sauransu.
Za ka danganta mawaƙi.
Dalilin wannan magana fa ya fito ya ce shi ya daina saka sarƙa ne ko meye ne na manta. Mutane ba su kalli wannan fa'idar ba. Sai da aka samu wasu mutane suka bi ni suka ce da Allah ka fito ka ƙara bayani. Kuma abin da ya fi ɓata min rai a cikin 'yan uwana ɗalibai wadda muke da'a wannan da su, akwai waɗanda har da su ake ɗaukowa na magana ana bata ma'anar cewa na ce wane yana da ɗabi'u na Manzon Allah.
Maimakon su tuntuɓe ka.
Maimakon su tuntuɓe ni ko kuma su su tsaya su fahimci magana, domin akwai wanda ba zai taɓa fahimtar magana ba. Yadda ta zo mai haka ya ɗauke ta, kuma ba yadda za a yi. Amma kuma kai da kake da ilimi, ya kamata duk maganar da ta zo ka tsaya ka fahimce ta da fuska ta ilimi. Sai suka ɗauko maganan nan, sai in ce to ai duniya sai dai kowa ya kwatanta, amma ba a taɓa yin wani da halaye irin na Manzon Allah ba. Sai dai ka yi koyi, amma a ce ga wani yana da halaye irin na Manzon Allah, to in ce ko da kafiri, za ka samu kafiri a ce maka wannan mai haƙuri ne, amma ba musulmi ba ne.
Na'am.
To wannan haƙurin ba hali ne na Manzon Allah ba?
Mai gaskiya ne.
Mai gaskiya ne, wannan yana da gaskiya, wannan kafiri ne ba musulmi ba ne, amma yana da amana.
Na'am. Yana da gaskiya. Yana da amana.
Kaga wannan amana hali ne nawa? Na Manzon Allah.
Na'am.
Saboda haka dan an ce wani yana da hali na Manzon Allah ba yana nuna cewa gaba ɗaya ɗabi'arsa ta Manzon Allah ba ce ko kuma ya siffantu ko da Manzon Allah.
Da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
To wannan gaskiya yana daga cikin ƙalubalen da na fi fuskanta. Maganar wani ya fito mu yi maganganu ko ya zage ni ko ya ci mutunci na, gaskiya baya daga cikin ƙalubalen da na fiye fuskanta. Kuma alhamdulillah, idan za a mun comment 1000, to zan samu sama da guda 950 sama da haka yabo ne da kuma fatan alkhairi, wadda wannan yana mun daɗi na wannan shine.
Na'am. Da addu'o'i. To alhamdulillahi, sannan kuma banda wato za mu iya cewa sai kishiyarsu shine nasarori. Akwai nasarori, akwai kuma abin da ya shafi ai wanda muka gama yanzu. Wasu nasarori malam ya samu wanda zai ba zai duk da dai akwai wani ɓangare da zan iya taɓowa, don na taɓa yin bidiyo nake cewa wai me yasa a ɗalib mata sai su ce sun fi son ustazai. To tunda Allah ya kawo ni ga ni ga ka, yanzu ba magana ɓoye-ɓoye. Dama ina son a zo irin wannan fagen. Wai to me hikimar? Duk da na ga wani lokaci malam ko ba kwa musu wa'azi ne, dan na ga shi ma malam wani lokaci sai in ji ana baby ne ko ya ne ne. To wai menene sirrin? Dan gaskiya wannan magana gaskiya ce. Na samu irin waɗannan ƙalubalen da yawa da ake ce min wallahi mata sai ce sun fi son ustazan nan. Akwai wani sirri ne za ga masu sauraro?
To a gaskiya mata yanzu sun gane me yake wakana a gidan zamantakewar aure.
Na madalla.
Sannan mata yanzu sun yi wa kansu karatun ta nutsu.
Mm.
Mace ko da za ta fita ta yi sharholiya da abokin sharholiyarta, to ba ta son sa da aure, kuma in ta ga wani wanda ya siffanta da addini, za ta kwaɗaitu da ganin cewa ta so shi ko kuma ta aure shi.
Mm. Mm. Sai ta ce shi. Madalla.
Yau in ka duba zamantakewar aure, irin azabar da mata suke sha, wata in tana karanta maka yadda rayuwar aurenta take, kan ta kai ƙarshe sai dai ka ji kana hawaye saboda irin wahalar da take sha.
Mm. Mm.
Sun fahimci rashin auren marasa addini, marasa riƙo da addini babbar matsala ce, kuma yana ɗaya daga cikin abin da yake jefa su daga cikin wannan halaka.
Matsala ne. Mm. Mm.
Za ga akwai abokansu a cikin TikTok ɗin wadda tare suke zuwa su yi duk wani abunsu, amma kuma za ka ga hankalinsu in an zo magana ta wa zan aura baya kansu.
Mm. Mm. Mm.
Dalili tare ake zuwa a yi komai na dacewa ko akasin haka.
Mm.
Kaga a nan matan su kuma sun fi son su ga cewa sun samu wanda ya siffanta da addini. Duk wanda suka ƙyalla suka ga akwai addini tattare da wane, akwai riƙon addini, to suna zata masa alkhairi sai su so shi.
Mm. Mm. Suna tunanin suna mai tunanin alkhairi.
To wannan ni tunanina shine dalili da ya sa ba wai wani abu ba.
Na.
Amma in ka ɗauki wata fuskar na wai mace tana son namiji mai dukiya ko tana son namiji kyakkyawa ko tana son namiji mai wani abu, to za ka ga ba ma cikin wannan layin.
Mm. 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 Na'am.
Amma kuma idan aka zo magana Mace in ta ganka a irin wannan layin namu ta ce tana son ka, sai dai in kai ka ji bata kwanta ma ba ka haƙura, amma wannan da yawa soyayya ce ta gaskiya.
Na'am. To malam ya samu a cikin waɗannan da na ji suna wannan ta ce baby na magaji malam wannan malam an samu koko da ya yi ko da saura.
Irin wannan ai ba a rasa gaskiya.
To.
Ba zan iya cewa ga adadi ba ko abin da ya kama da haka. Wata bata taɓa ganin ka ba, amma duniya za ta ji kai take so. Kuma za ta faɗa ma. Wataƙil nisan da yake tsakanin kuma kai tunaninka bai kai nan ba.
Na'am na'am.
Amma duniya kai take so. To kaga irin wannan wasu suna iya faɗa ma wasu, amma yana cikin zuciyarsu Ba su iya faɗa ma.
Ba su faɗa ba. Malam, kamar wanda suke faɗan, wasu hikimomi ake yi? Don na sha gaya wa mata in ce duk wanda za ku ce kuna so, ku tsaya sosai ku duba ku ga wani mutum ne za ku furta ma kalmar soyayya. Saboda ita kalmar so wata aba ce mai girma kuma mai nauyi, sannan musamman a wannan zamanin da muke ciki. Ina son malam ya dan ƙara mana bayani daga ƙarshe, tun da lokacin ya ƙure, wasu kalmomi ne ya kamata a matsayinka na ɗalibi ko a matsayinka na ba ɗalibi ba, a matsayinka na mai ɗaukar kyamara na, a matsayinka mai haska mun wuta, mace ta ce, saboda muna son ai ba wai ɗalibai kaɗai za su tafi akan aikin alkhairi ba, har wanda yake sauraron ɗaliban, shine amfanin karantarwar. Menene mutane ya kamata idan mace ta zo ta ce maka ina son ka kuma ina ƙaunar ka, amma kai sai ka duba ka ga ba ka da wani zarafi a lokacin da na yin aure, baka tashi ba ko wasu dalilai, ko kuma kana da mata ba ka da zarafin da za ka ƙara aure, ba wannan a tsarinka saboda wasu dalilai, wasu irin kalamai ya kamata a bi da mata akan wannan? Me ya kamata a gaya musu?
To abubuwa ne kamar guda uku. Ni a fahimta ta, na farko, wadda duk za ta zo ta ce tana son ka, idan ka kalle ta ko ka mu'amalance ta, tun a karan farkon ma mace ta zo ta ce tana son ka, wallahi da ka kalle ta kai in za ka so ta ma tun a lokacin za ka ji.
Za ka ji amara.
In ma ba za ka so ta ba, tun a lokacin ma za ka ji ba za ka so ta ba. To abu na farko shine ka iya kallon mace cikin kalamai na tausasawa, ka faɗa mata cewa ki yi haƙuri, ni yanzu ina kan wata gaba na wata mu'amala mai ƙarfi wadda magana ta manya ta shiga. Idan na ci gaba da mu'amala da ke, na ɓata miki lokaci, kuma zan cutar da zuciyarki, tunda ni na san ba son ki zan yi ba, ke kuwa kina tunanin ina son ki, to wannan cutarwa ne.
Na ɓata maka
Ko kuma ka bi, domin akwai macen da in ka faɗa mata haka ba ta fahimta ba. Wata dama kafin ma ta ce tana son naka, ta kai matakin da ba ta iya bacci. Akwai wanda za ta abin nan ma magana ta ce wallahi ita tana ma son da yanzu ba ta iya bacci. Kuma kai baka ma santa ba, baka san a ina take ba, amma me ta shiga wata rayuwa wadda ba ta iya samun bacci saboda kai. To wannan dan ka faɗa mata cewa ki yi haƙuri ina da wata, baya sa su ƙyale ka. Dan akwai wadda na sha faɗa masa kan sai eh ni na yadda ka je ka tsaya tare da wadda kuke tare, ni ma kuma ka bani dama ta.
Zan jira ka.
Idan Allah ya sa na fi ƙarfinta da salona da sauransu, sai a yi
Wannan ba sai mu tattaru ba a shasha biki. Ai wani kuka ce wani aka ce ai za mu ka kawo gudun ba wala.
Malam, malam.
So muke a rage, wallahi ba da su muke a rage su. In dai da hali da yadda za a yi din ba damuwa, a ɗan riƙa ba da ƙofar mu samu mu ga abin da Allah zai yi.
Gaskiya ana bayarwa.
Na.
Kawai dai ni abin da na fahimta, wacce za ta zo ta cewa na ina son ka, zan kalle ki, kuma idan na ga dacewarki da na so ki din ko kuma na baki dama mu yi mu'amala din, ina yin wannan. Dan gaskiya ba na kallon macen da za ta zo ta cewa na ina son ka, ta iya mun message na gani in ki kula ta domin raɗaɗin da za ta ji. Akwai wanda suka bi ni suka ce sun ga wata yarinya tana abubuwa a kaina, amma su sun taɓa tsintar kansu a wannan yanayi. Da Allah ka yi haƙuri ka so ta. To kaga ire-iren waɗannan suna da yawa.
Gaskiya ne.
Ita kuma in aka zo irin wannan gaba, an fi so mutum ya zama da cewa ya yi wa kansa nazari, ka nemi macen da ka tabbatar da cewa in ka aure ta ba za ka yi nadama ba.
Na'am na'am.
Domin yanzu mazan su ma suna yin wani kuskure. Suka ga mace kyakkyawa haka kawai, kyan ne ya ja su, To da an yi auren kuma sai ka ga cewa wannan kyan ya daina musu tasiri. Shi yasa za ka ga yanzu a cikin TikTok ɗin za ka ga yarinya kyakkyawa ba ta fi kamar shekara 20 ba, amma in ka bincika ya ce ma bazawara ce.
Bazawara ce.
Dalili shine kyan ne ya kai ta gidan kuma halinta ya fito da ita. To kuma wani lokacin sai ka ga yarinya ƙarama kyakkyawa, amma me in ka ganta ko biro aka bata aka ce zana kanki, ba lalle ta zana yadda ya baka kyau ba. Amma kuma me babu mijin.
Ba mijin.
To da yawa daga cikin mata ni ina shawartar su. Ko da za ki fito kafar ki yi bidiyo a matsayin ki na bazawara ko budurwa, kada ki yi abin da zai taɓa kimar ki har ta kai ta kawo ya zame miki ƙalubale ta fuskar aure. In an zo maganar aure, domin akwai yarinyar da aka zo neman aurenta, 'yar TikTok. Wadda zai aure ta ya san tana yi, ya ce to za ta daina, sai ta ce ita wallahi ba za ta daina ba, amma dai za ta na yin lullubinta da hijabinta. Sai ce shi ba zai ɗauka ba. Da ya je ya faɗa wa mahaifinsa sai ce kai da ka san tana TikTok ka ce kana son ta.
Ka ce kana son ta.
To kaga a nan wasu iyayen kawai abin da suka ɗauka duk macen da take TikTok to bai ma halatta aure ta ba.
Aure ta.
Wasu iyayen suna da wannan fahimtar. Sai mahaifin yarinyar fa yake faɗa wa mijin cewa to ni wannan yarinyar fa ita kaɗai Allah ya ba. Saboda haka in ka san za ka kuntata mata ba zan baka ita ba. Tunda abun nan tana so ai ba tsirara za ta yi ba. Ka bar ta ta yi. To iyayensa da eh in ji mahaifinta.
In ji ubanta. To.
To wallahi wannan shine dalilin da ya sa auren ya lalace. Yace shi ba zai aure ta ba tunda tun kan a yi aure ta samu goyon baya daga mahaifanta. Shi bai ga wani dalili da zai sa ya aure ta ba.
Akan wannan lamarin.
Irin auren da ya mutu saboda TikTok wallahi suna da yawa. Wasu auren sun ƙi yiwuwa, wasun kuma an yi an fito.
Ya warware.
Sannan TikTok yana da wani abu. Yanzu ni na haura wata ko sati 5 ban yi TikTok ba. Amma abun ina jin sa a raina kuma ina so na yi ɗin. To irin wannan abun shine yake damun da yawan macen da TikTok ya zame mata jiki. A ce yau kin yi aure, kin daina TikTok har abada. To su jin wannan raɗaɗin yakan sa masu ragon tunani su yi tunanin to ni in na fita ma zan fi samun damata ko abin da ya kama da haka.
Eh, su fito su ta yi.
Lalle mata ku canza tunaninku akan wannan. Amma dai mace dan ta ce tana son namiji a ƙa'ida ta addini baya zama laifi tunda an ce ana son annabi kuma bai hana ba.
Ƙwarai. Sai dai a kyautata musu wajen lafazi.
To saboda haka wanda duk yake samun irin wannan, kada ka wulaƙanta wata dan ta ce tana son ka, kada ka nuna mata ita ba kowa ba ce, ka mu'amalance ta cikin mutuntawa har ta fahimci matsayinta. Idan kuma kana son ta da gaske ka so ta, idan kuma ka san ba ka son ta, ka ji tsoron Allah kar ka ɓata mata lokaci ko kuma ka yi amfani da son da take yi maka ka cimma wata damarka ko wani burinka. Allah ya sa mu dace.
Na'am. To alhamdulillah, masu kallon mu da sauraron mu, wai aka ce laifin daɗi ƙarewa. A gaskiyar magana mun samu faɗakarwa mai gamsarwa da jan hankali mai gamsarwa wanda za mu iya cewa duk wanda ya ga wannan shiri kuma ya ga waɗannan bayanai da malam ya yi, bayanai ne wanda suke kan hanya, kuma idan aka ɗauke su aka yi amfani da su za su kai ga mutum tudun mun tsira. Duk abin da ake yi ana yi ne kawai dama domin a gudu tare a tsira tare. Na sha faɗa in ce babu wani abu da za ku ba mutum. Datan nan sa ta ake yi, kai za ka sa kuɗinka kai ka sa datan nan.
Mm.
Wani datar da zai sa, wani malami datar da zai sa ke har ki gama TikTok ba za ki iya sawa ba.
Gaskiya ne.
So me yake so ya isar? Yana so ya isar da saƙon Allah wanda a kan san da ake muku ne shi yasa ake gaya muku irin waɗannan kalamai. Ba ƙiyayya, ba wanda zai gaya maka Allah ya ce Annabi ya ce wai dan yana ƙin ka, sai dan soyayya.
A ina.
Saboda haka 'yan uwana matasa a lura da kyau a gane cewa aure shine mafifici akan komai kuma ya fi komai daraja. Duk abin da kika zama, duk abin da kike da shi, duk abin da kika mallaka, dukkanki, duk iya abin da kike da shi in baki da aure wallahi ke shirme ce. Wallahi kin zama dusa abin watsarwa kuma baki da daraja.
Mm.
Duk inda kika je kuma ba za ki daraja ba.
Gaskiya.
Saboda haka ɗakin mijin nan dai shine zaman ibada ne, sai an yi haƙuri.
Mm.
Ba lallai ki samu abin da kike so ba.
Gaskiya. Mm.
Saboda haka sai ku yi haƙuri, ku nemi taimakon Allah, ku riƙa addu'a Allah ya ba ku wanda za su riƙe ku amana kuma su kyautata muku daidai gwargwado.
Mm.
A nan za mu dakata insha Allahu, sai kuma wani mako in Allah ya kai mu za ku gan mu da wani sabon bakon kuma tauraro daga cikin wannan manhaja ta TikTok. A kar a manta a riƙa cika bibiyan mu da turo saƙonni Wanda muka gani da gyara da shawarwari za mu duba kuma za mu yi muku bayani insha Allah. Muna muku fatan alkhairi. A madadin jagoran tafiya, wato za mu iya kira Mubarak Muhammad, producer da ke Kano, sai Gali Muhammad da ke Kano, wanda shi ma yana tare da mu, wanda shi ya ɗora mu a live a TikTok kuna gani, sai kuma wato mai gayya mai aiki, mai ba da wuta da kula da kyamara da sound, baban Sadam, wato Hussaini Ismail, wanda muke tare da shi tun daga Kaduna har Kano. Sai kuma ni da na shirya na gabatar, Shu'aibu Ibrahim Akarami, nake muku fatan alkhairi. Ma'assalam.